Bayani akan auren mutu'a. To bisa ga wannan za mu yi bayani tsakanin auren mutu'a, tsakanin halaccinsa ko haramcinsa a addinin Musulunci. Amma kamun nan bari baku da maganan da abin da Prof Ibrahim
A zana ce ina wa mutane fatawan abuwa, irin mutane da yawa suna zuwa su ce suna son su yi aure, matarsu ta hana su, kuma su suna tsoron zina, suna tsoron faɗawa zina. Oh, shi ne fatawan da na ce ni ban yi ba ko? Na ka gani kuma to an kanku ya gulubu tsakakko saboda gaskiya ce. Wancan ma tsoro ta sa na ce ban yin ba. So gaskiyar magana, wallahi ina yawan mutane fatawa, amma ba kai ne ba wallahi, saboda koyaya wato abin da ya kawo wannan magana, ni a wajena wallahi tsoron Allah. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa wanda za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to Allah ku abin ba mutu'a ba, mu'aqqat. Ce ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mutu'a. An san bambancin mutu'a da mu'aqqat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6 na.
To.
Bambancin su kawai, mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan aure malaman Shi'a ya halatta da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaskiya a baya. To amma shi azzawajin mu'akkad da dukkan anasu, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyarsa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyarsa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kamar ɗa kenan? A'a, to shi kenan, ɗan su ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawa Khalij, kasan mutane, ma abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in
To alhamdulillahi, yan uwa, ina fata kun saurari bayani daga babban malami Profesa Ibrahim Makari bisa ga tambayan shi da aka yi. Wasu matafiya, musamman masu fita ƙasashen waje, suna tsoron guje ma yin zina. To yaya a fitar musu da mafita waɗanda wanda zai zama musu katanga da yin zina? Sai Prof Ibrahim Makari ce akwai abin da ake ce ma annikahul mu'aqqat, sannan kuma akwai abin da ake cewa annikahul mutu'a. To bayan yayi wannan bayanin, bayanin ya tada kura sosai, har na ga dan uwa shi ma Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito yayi bayanai. Lallai dukkan su kowa yayi bayani na ilimi, kowa yayi bayani na ilimi, amma a cikin su kowanne akwai inda ya fi karkata. Shi Prof Ibrahim Makari fahimtarsa ta fi karkata zuwa ga fahimtar Shi'a. Ya fahimtarsa ga mutu'a ya fi natsuwa ga fahimtar Shi'a, wanda kuma wannan ba laifi ba ne. Ko da kana wata mazhaba, za ka iya shiga wata mazhaba ka yi aran ainihin mazhabar su, ka aiwatar da wani abu na addini, bai saba ba a ilimance. Shi kuma Ahmad Tijjani fahimtarsa ta fi fahimta ga mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Duka suna ji daɗin bayanansu, amma inda nake so na ma shi Ahmad Tijjani gyara a irin kalmomin da ya amfani da su wa Prof Ibrahim Makari, kamar na rashin amana ko na rashin adalci, ba mu ji daɗin waɗannan kalmomi ba. Yana da kyau abu in ya zama na ilimi ne, ka zo ka baje ilimi, ka yi bayanin abin da malamai suka faɗa, ka faɗa fahimtar ka ba tare da suka zuwa ga wani janibi ba. Muna kira ga Ahmad Tijjani, Dr. Ahmad Tijjani, duk yayin da aka samu matsala ta addini irin wannan, to a rinka saisaita halci, a rinka yin maganganu waɗanda suka fi dacewa hakikanin gaskiya, musamman matsala haka irin ta cikin gida wanda ɗan uwanka ne Batijjani yi magana akan abin, ka zo ka baza ilimi. Ai mutane masu hankali ne, za su gane nawa za su ɗauka, nawa ba za su ɗauka ba. To saboda haka a kiyaye. Amma dukka ɓangarorin guda biyu, lallai duka ɓangarorin guda biyu suna da gaskiya a cikin fatawoyinsu. Amma ni yanzu nawa tambayoyin da aka yi ta ƙarƙashin hadisin da manzo Allah ya ce man su'ila an ilmin alimahu katamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda an tambaye shi ilimi, matakar ya sani ya ɓoye, to ran alkiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Nunawa zan yi bayani ne auren mutu'a da aure da azwajul mu'aqqat a wurin malaman ahli sunna da wurin malaman shi a ko masu sauraro sai ku je ku yanke hukunci. An fahimta ko? Kamar in shiga, akwai ɗan tsokaci da zan yi akan maganar Prof Ibrahim Makari akan maganar nikahul mutu'ati wa nikahul mu'aqqat, wanda a cikin bayanansa kamar ya bambance su. Amma gaskiya jamhuru ahli sunna wal jama'a sun tafi akan an ce annikahul mu'aqqat kawai auren mutu'a ne. Haka nan jamhur ahli sunna, jamhur shi'a, su ma sun tafi an ce annikahul mu'aqqat kawai auren mutu'a ne. Akwai wanda suke ganin ba a bambanta tsakanin wani annikahul mu'aqqat da kuma annikahul mutu'a, kawai duka abu ɗaya ne. Domin shi ma auren mutu'an ai ba aure ba ne dawwamamme, aure ne min ajalin ila ajalin, daga lokaci zuwa lokaci, wanda waɗansu malaman fiqh sun tafi a haka, musamman mazhaba ta Malikiya, Hanafiya, Hambaliya. Wayannan malaman sun tafi akan mafi yawancin su in an ce annikahul mu'aqqat shine auren mutu'a. Shi a kuma gabaki ɗaya sun tafi an ce annikahul mu'aqqat shine auren mutu'a. To yanzu za mu yi bayani baina shi'ati wa ahli sunna hukuncin auren mutu'a. Ziwajul mutu'ati, azziwajul mu'aqqat. Shi ziwajul mutu'ati akan kira shi da ziwajul mutu'a, shine ma'ana almut'atu shine jin daɗi, auren jin daɗi. Shi sunan ma'anan almut'a shine jin daɗi, wanda za ga in shi'a suna kafa aya, suna kafa hujja da ayan famastamta'tum bihi minhunna, kamar da Allah ke cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Duk wanda kuka ji daɗi da su daga cikin mata, ku ba su ladan su a hannunsu, ma'ana ku ba su sadakin su a hannunsu. To almut'atu shine jin daɗi. An fahimta ko? To shi sabitun min haythu annahu waqa'a fi sadr islam. Shi auren mutu'a ya tabbata a farkon musulunci, ya tabbata an yi auren mutu'a. Kawai in ka yi tafiya wani gari, kana tunanin ba za ka iya haƙuri ba, maimakon kai zina, sai ka samu yarinya budurwa, sai ka ce mata zan baki sadaki kaza daga nan zuwa kwana 3. In lokacin yayi shikenan sai ku rabu. Amma fa da za a samu ciki kuma a wannan auren, ɗanka ne, musulunci ya halatta. To ina su ku gane cewa shi musulunci saɓanin hankali ne, saɓanin hankali ne. Ba a fassara musulunci da hankali, kamar yadda Allah ba saɓanin hankali ne, ba a fassara Allah da hankali. An bayyana ko? Fi a hadisin sahiha, ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam azina bihi fi ba'dil gazawati li hajati sahabati. Annabi ya ba da izini a yi auren mutu'a wasu shashin yaƙoƙa da aka tafi. Akwai yaƙoƙa da aka tafi an ɗan kwana biyu ba a dawo ba, saboda kar a yi zina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi auren mutu'a. Ka nemi mace wacce kaga za ku daidaita, ka ba ta sadakinta, ka ci gaba da jima'i da ita. In ta samu ciki ta haihu, naka ne. Wannan babu kokonto, ahlus sunna sun tabbatar da an yi. Ina muku bayani akan fahimtar ahlus sunna ne. Lakinna jumhura ahli sunna wal jama'a, sai dai Mafi yawancin ahli sunna wal jama'a, ya kuluna, suna cewa inna hadal izna, lalle wannan izinin, nusika ba'da zalika, an zo an shafa hukuncin shi bayan haka. Wa annan nabiyya, lalle annabi, naha anhu nahayan mu'abbadan, annabi ya hana hanawa na har abada, in ji ahlus sunna. Wastadallu bi hadisin sahihi, bi ahadisin sahiha, kuma sun kawo dalilin su da hadisai ingantattu. Fi zalika, daga cikin waɗannan hadisan, minha hadisu Sabara al-Jahmi, akwai hadisin Sabara al-Jahmi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce, hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisin na cikin Sahih Muslim, duk wanda duba Sahih Muslim zai gani. Wa ya rawaito hadisin? Sabra al-Jahmi. Sabra al-Jahmi ya ce annabi ya ce, inni kuntu azantu lakum, ni na kasance na muku izini, filistin ta'i, ku yi auren mutu'a, ku nema mata, ku minan nisa'i, ku nema mata ku ji daɗi da su in kun yi tafiya, ku ba su sadakin su. Wa inna Allah, lalle Allah, qad harrama zalika ila yawmil qiyamati, Allah ya haramta wannan zuwa ran tashin alkiyama. Wannan fahimta ce ta ahlus sunna bisa riwayar hadisi daga Imam Muslim. Wannan ita ce fahimtar Dr. Ahmad Tijjani. An fahimta ko? Kusan waɗannan hadisai su ne dalilansa. Ya fi karkata zuwa ga fahimtar ahlus sunna wal jama'a. Shi kuma Prof Ibrahim Makari ya fi karkata zuwa ga fahimtar Ja'fariyya, fahimta ta ahlul baiti, fahimta ta Shi'a. Ba laifi ba ne, kowanne yana kan daidai. Prof Ibrahim Makari na kan daidai, fahimtar Shi'a ya ɗauka, sannan Prof sannan shi ma Dr. Ahmad Tijjani yana kan daidai, fahimta ce ta ahlus sunna. Wannan kadiya ce ta saɓani. An fahimta ko? Wanda da ke da ra'ayin Shi'a sai je yi mutu'ansa, ba wanda zai hana shi. Da ke da ra'ayin ahlus sunna sai ya ki, shi kenan kai, ba abin tashin hankali ba ne. An fahimta ko? Amma shi'atul imamiyya, amma shi'a imamiyya, fa yarawna anna ziwajal mut'a, su suna ganin cewa auren mut'a baƙin, aure ne wanzajje kuma ja'izun, ya halatta. Wa yaquluna, suna cewa inna nahya anhu, ai wannan hanin, lam yasbut indahum, bai inganta ba, bai tabbata ba a wurin su, domin Shi'a ba su yarda da hadisan Bukhari ba, ba su yarda da hadisan Muslim ba. Ana ce ko ta saɓani. An fahimta ko? Ga dalilan Shi'a wanda suke kafawa da cewa su ba za su bar mutu'a ba, domin ayan nan su sun fahimce ta, Allah na magana akan mutu'a ne. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 24, ka je ka duba, Allah ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna farida. Allah ya ce matan da kuka yi mutu'a da su, kuka ji daɗi da su. An fahimta? Duk da su ahlus sunna wal jama'a sun ce wannan ayan ta sauka ne akan aure, ba auren mutu'a ba, aure na sunna, ba auren mutu'a ba, aure na dindindin, aziwaju da'imu. An fahimta ko? Wannan malaman sunna gabaki ɗin sun tafi akan wannan ayat ta sauka. Su kuma Shi'a, musamman Imamiyya, sun tafi akan cewa fa mastamta'tum bihi min hunna, duk matan da kai mutu'a da su, ka ji daɗi da su, fa atuhunna ujurahunna farida, ka ba su sadakin su a hannunsu kamar kyauta. An fahimta ko? Wa yaquluna, Shi'a suna cewa innal ayata, lalle wannan ayan, nazalat fi zuwajil mut'a, ai ta sauka ne saboda auren mutu'a. Wa innaha lam tunsakh, kuma wallahi ba a shafe ta ba. Wa yarawna atharan, kuma suna rawaito, suna ganin waɗansu atharan, waɗansu maganganu na sahabbai, an ba da sahaba fi zalika, suna ganin cewa akwai sahabbai waɗanda sun tabbatar da za a je a yi ta yin mutu'a. To ga adillatu ahli sunna, ga dalilan ahli sunna. Ya ƙulu, yana cewa, ya ƙulu ahli sunna, ahli sunna suna cewa inna ziwajal mutu'a, lalle auren mutu'a, kana mubahan, wani abu ne wanda aka halatta shi, fi awwalil islami, a farkon musulunci, sun manu suka, sannan aka shafe shi. Wa yastadilluna bi ahadisin sahiha, kuma suna kafa hujja da hadisai ingantattu, kamar yadda muka kawo hadisi na Sabara. Sun ƙara kawo hadisi daga Imamu Ali, wanda shi wannan hadisin shi a wurin Shi'a, duk da daga wurin Imamu Ali aka rawaito shi, bai inganta ba. Wani hadisi ne? Naha Rasulillahi an muta'atin nisa'i yawma Khaybara, annabi ya hana a rinka yin mutu'a da mata ranar Khaybara. Wannan hadisi in ka duba cikin Bukhari zaka gani, idan ka duba cikin Muslim shi ma zaka gani. Duk abin da za mu yi adalci. Ahmad Tijjani Ya yi magana ne akan fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi kuma Prof Ibrahim Makari ya yi magana ne akan fahimtar Ahlul Baiti, ya yi magana ne akan fahimtar Shi'a. To in kana da ra'ayin fahimtar, kai ra'ayinka shine ra'ayin bin Ahlul Baiti, ra'ayinka shine bin Shi'a, to kamar maganar Prof Ibrahim Makari. In ra'ayinka shine ra'ayin bin Ahlus Sunna wal Jama'a, to kamar maganar ainihin Dr. Ahmad Tijani. Amma dukkan su sun yi magana ne na ilimi. Sai dai kamar yadda na faɗa a cikin maganganun shi Ahmad Tijani, akwai abubuwa da ya faɗa wanda har yanzu yarinta, saboda ƙaninmu ne mu sosai sosai sosai, ƙaninmu ne sosai, akwai yarinta a tattare da shi, akwai maganganu na yarinta da yi wanda kuma muna gaya masa da zan za ka yi magana na ilimi a rinka kauce, musamman kai da duniyar musulunci ta shaida kai malami ne. Shi ba Prof Ibrahim Makari duniyar musulunci ta shaida malami ne. Dukkan ku ba ma kokonto da zaman ku malamai, wallahi malamai a duk inda za ka yi ku a duniya, dukkan ku malamai ne. An fahimta ko? Yawwa. To saboda haka duk abin da za a yi, a rinka isar da saƙon ilimi, saƙon ilimi ta hanyar adalci, ta hanyar girmama juna, shine babban abin da muke kira. An fahimta ko? Yanzu zan zo zan yi bayani akan malaman da su sun halarta almutu'a, kamar yadda Prof ya ce akwai wasu malaman Ahlus Sunna wanda sun tafi, ko kuma sahabbai, akan cewa mutu'a wajibi, ta halatta. An fahimta ko? Akwai Abdullahi bin Abbas, an rawaito daga gare shi kana annahu yufti bi jawazil mut'a, yana fatawa da halaccin mutu'a fi ba'dil ahwal. An fahimta ko? A wasu shashin lokuta. Sun nukila kathirun min ahli sunna, sannan an ciro daga da yawa daga cikin ahli sunna annahu raja an zalika, amma daga baya ya dawo. Amma dai shi Abdullahi dan Abbas sahabi ne na manzo Allah, ya tafi mutu'a halalci. A duk da daga ahli sunna an ce daga baya ya dawo, raja an zalika lamma balaga hunna hayu, lokacin da hani ya isa masa ya dawo a kai. To kaga wannan ita ma magana ce ta kila wa kala, magana ce ta saɓani. Sannan daga cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shi ma fahimtarsa akwai mutu'a, kuma fahimtarsa auren mutu'a halal ne. Annahu ra'a bi ihtijajiha ibaha, annahu ra'a ibahataha fi awwal islam, shi ma yana ganin halal ne ayi auren mutu'a farkon musulunci. Wa huwa muwafiqun li kauniha kanat mashru'a qabla nuski, shi ma yana dacewa da kasancewarta akwai auren mutu'a amma kamun a zo a shafe. Akwai Jabir bin Abdullahi, shi ma ya kasance annam kanu yatamatta'una ala ahadin nabi, yace sahabbai suna yin mutu'a a zamanin manzon Allah wa Abubakar. Sun hakan nan zamanin Abubakar ma an yi mutu'a, zamanin Annabi har ya koma ga Allah ana yi, zamanin Abubakar ma an yi. Summa nuhiya anha, sannan bayan zamanin Abubakar aka hana. Sannan akwai Imrana bin Hussein, shi ma an rawaito anna ayatul mut'a, yace lalle ayan mut'a nazalat, ta sauka, walam yansukha alqur'anu, Qur'ani bai shafe ta ba. Shi fahimtar sa Qur'ani bai shafe ayan mutu'a ba. Lakin jumhur ahli sunna, sai dai mafi yawancin ahli sunna ya rauna annan nuska, suna ganin cewa wannan shafewan sabata bi sunnati sahiha, ya tabbata a cikin sunna ingantacce, ya tabbata shafa auren mutu'a. To yanzu bari mu tabbatar muku da kuma malamai na ahli sunna wanda suka tabbatar da mutu'a, wanda suka tabbatar da menene mutu'a. Akwai Ata'u bin Abi Rabah, shi ya tabbatar da mutu'a. Akwai Dawud bin Kaisan, shi ma ya tabbatar da mutu'a. Wannan malamai ne na ahlus sunna. Akwai Sa'id bin Jubair, shi ma ya tabbatar da auren mutu'a. An fahimta ko? Akwai Abdullahi bin Abbas, shi ma ya tabbatar da mutu'a. An fahimta ko? Sannan akwai malaman nan Abu Hanifa, akwai Maliku, akwai Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, akwai Ahmad bin Hanbali, su ma sun tabbatar da auren mutu'a. An fahimta ko? Amma akwai maganganu a ƙasa wanda suke nuna cewa tabbatar wanda suka yi auren mutu'a ba shi ke nuna kuma duk jamhurin malaman duniya sun yarda da auren mutu'a ba. Saboda haka wannan ni saƙo ne na isar na amana na ilimi. Yanzu kai mai sauraro ya ishe ka ka je kai alƙalanci. Prof Ibrahim Makari Malami ne a wurinmu ba don ya koyar da mu ba. Shi Ahmad Tijjani ƙani ne a wurinmu, an fahimta ko? Amma kuma ɗalibin ilimi ne. Dukkan ku guda biyun a wurin waɗansu malamai ne ku, amma har yanzu da Prof Ibrahim Makari da shi Sheikh Ahmad Tijjani a wurin waɗansu ɗalibai ne. To harkan ilimi in ta haɗa, ai abin da za a amfanar da mutane, khairin nasu manyan fa'un nasa. Daga naku Muhammad bin Mustapha Abdullahi Mai Ɓarauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya samu dace.